Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna yi Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya kawo mu wannan lokaci. Allah ta'ala ya sa albarka cikin abin da aka karantar da mu. A ɗan uwa mai suna Muttari Sautu Sunna, wanda yake na anguwar Bakasi, yana sanar da al'umma cewa dukkanin karatuttukan da ake gabatarwa a wannan wuri, kama daga kan tafsirin da ake na dare da kuma karatun da ake gabatarwa na mata da safe, kai da dukkanin sauran karatuttukan da malam yake gabatarwa a wurare mabambanta, insha Allah za a samu waɗannan karatuttuka a wurinsa. Ya taskace su kuma yana turawa a cikin waya da memory ga duk mai buƙata. Tare Sautu Sunna ba koyi ba ne, yana nan a unguwar Bakasi a bakin titi. Dukkanin wanda yake wucewa zai ji shi kullum ya sa karatu a speaker ana ji. Allah ya masa sakayya da gidan aljanna. Wannan saƙo ne daga jihar Taraba. Bayan sun yi sallama da fatan alkhairi, suna miƙa godiya ta musamman ga malam da kuma sauran al'umma bisa addu'o'i da aka taya su a kwanakin baya. Sun turo takarda cewa 'yan ta'adda sun kama waɗansu 'yan mata da suke raka amarya su 17, waɗanda 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su. Allah cikin ikonsa waɗannan 'yan mata sun kuɓuta a dalilin addu'o'in da aka yi ta yi. Allah ya karɓi addu'a. Alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya bisa wannan kuɓutar da su da Allah ya yi, duk da cewa akwai huɗu daga cikinsu waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu. Muna roƙon Allah ya gafarta musu. Don haka suke addu'a, mara Allah ya saka maka da alkhairi da duk wanda ya taya da addu'a, kuma suna roƙon Allah ya ƙara kare dukkanin al'umma. Duk wanda yake hannun waɗansu 'yan ta'adda, Allah ka fitar da shi cikin aminci. Mu kuma Allah ya tsare mu, ya tsare mana ƙasarmu da mutuncinmu da addininmu. Allah ya saka da alkhairi. To ga takardar ku nan mun karanta, muna fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tsare. Wannan yake cewa, malam, assalamu alaikum, da fatan ka sha ruwa lafiya. Ya ce malam shi ne mahaifinsa yana da wata mata, kuma ya kasance yana cutar da matar. Sannan shi kuma sai ya bi hanyoyin da ya bi har ya ga cewa auren nasu ya rabu. To yanzu abin kuma ya dame shi. Malam, menene hukuncinsa?
Na farko dai muna ƙara addu'a ga wannan ƙasa gaba ɗaya, musamman arewacin Najeriya. Wannan larura da take damun mu ta rashin tsaro, Allah ya kawo mana ta albarkacin wannan wata na Ramadan. Allah kuma ya kare mu a duk inda muke, kare iyalanmu da zuri'armu gaba ɗaya. Abu na biyu, muna sanar da mutane kamar yadda ka sani, yau 20 ga watan Ramadan, 20 daidai kenan, yanzu muna daren 21. In Allah ya soya da a yau, kamar yadda muka saba duk shekara, akwai sallar tahajjudi da za mu fara a wannan masallaci ƙarfe 1 daidai zuwa abin da ya sauwaka. Ƙarfe 1 daidai za a tada sallah insha Allah ta'ala, da maza da mata duka kamar yadda aka saba ana yi. Allah ba mu dacewa.
Amin.
Kuma mutane su yi ƙoƙari su ci moriyar wannan dare guda 10. A cikinsa ne ake neman daren Lailatul Qadri, wanda Allah ya ce khairu min alfi shahr, ya fi wata 1000. Wanda duk ya dace da sallah da ibada a cikin wannan dare, to za a bashi kamar ya yi ibada shekara 80 da wani abu. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce ba. Kuma daren Lailatul Qadri duk duniya kowa yana nema, duk inda musulmi yake yana neman daren Lailatul Qadri. Yanzu wasu sun biya miliyoyin kuɗi sun tafi Saudiya don su je su yi sallah akan wannan sallar ba. Suka biya kuɗi su je su yi umra, a su sauke umra. Manzo Allah ya ce umratun fi Ramadan, yin umra a watan Ramadan kamar aikin hajji ne tare da ni, ka hijjatin ma'i, kamar yin aikin hajji ne tare da ni.
Da haka alhazanmu da suka tafi su ma muna musu addu'a, Allah ya karɓa musu, Allah kuma ya sa mu dace gaba ɗaya, ya sa muna da rabo da dacewa. Shi wannan bawan Allah da ya sababi na mutuwar aure, idan akwai cutarwa a ciki kamar yadda ya faɗa, kuma ana zaluntar mahaifinsa ne ko?
A matar ake zalunta.
Matar ake zalunta, kamar babansa ne ke cutar da matar, ya san yadda zai auren zai iya mutu, to ya yi ƙoƙari ya ma yi jihadi za a ce, saboda akwai zalunci a ciki. Wataƙila idan ya batta zai iya illata rayuwarta, kuma zai iya illata shi kansa mahaifin. Dan in ya mutu yana cutarta, kaga Allah bai zai ƙyale shi ba.
Tabbas.
Da haka wannan ba wani abu ba ne insha Allah. Kawai dai yayi sai ya bar zancen, ba sai ya je ya yi ta yaɗa ba cewa shi ya kashe auren ba, dan kada baban shi ma bi shi ya ce zai kashe shi.
Allah ya saka da alkhairi. A wannan ita kuma ‘yar uwa ce ta turo, take cewa malam, akwai wani mayin da suke shafawa a jikin gashi mai suna apple, yana sanya gashi ya yi baƙi kuma ya yi laushi, amma matsalar an cakuɗa shi da 'ya'yan wiwi a ciki. Shin ya halatta mace ta yi amfani da shi a matsayinta na musulma?
Ya halatta, tunda ai ba sha ta yi kuma ba buguwa ta yi ba. Wallahu alam.
Allah saka da
Na'am.
Wannan
Dan ka kunna shi, wannan ɗaya ne yana yayi. Kun kashe shi ne.
To.
Shikenan, ci gaba. Ba duk ɗaya ne.
Wannan kuma bayan ta yi sallama, ta yi addu'a ta alkhairi ga malam, ita ma ita kuma so take malam ka yi jan hankali a wajen 'yan uwa maza. Ta ce malam, don Allah a gaya wa maza ko a ja hankalinsu kan su rinka yaba wa matansu in sun yi musu abin kirki. Malam, da yawa daga cikin maza in an musu abubuwa na alkhairi ba su cika yabawa ba, sannan kuma ɗan ƙanƙanin kuskure ba su cika kau da kai akan shi ba. Ɗan Allah malam a ja hankalin maza, Allah ya saka da alkhairi. A ƙarshe waɗannan sun turo suna neman addu'o'i na matsaloli da suke faruwa da su, da wanda suka turo bukatu masu yawa, suna fata in an gama malam a yi musu addu'a. Akwai kuma dattijan arziki, babban jigo a wannan tafiya, Alhaji Adamu Tsohon Kuɗi, shi ma yanzu yake sanar da cewa akwai 'yan uwansa a can yankin Adamawa da aka kama su, daga ciki ma akwai makiyayansa, akwai 'yan uwa da aka kama suna hannu. Don Allah a taya da addu'a, Allah ya kuɓutar da su, Allah ya tsare mu gaba ɗaya.
To, Gobirawa ko? To Allah ya rufa asiri. Wannan dai masifa Allah dai ya yi mana ita, Allah ya taƙaita mana ita, ta zama mana ruwan dare. Insha Allah a tuna mana in mun samu wata gaba, saboda ƙurewar lokaci sai a bayani akan muhimmancin wato yaba kyauta tukuici.
Gaskiya.
Idan mace ta yi maka wani abu, ka yaba, ka sa alheri, kuma ka nuna an yi maka mai kyau. Wani abu ne mai kyau, mai kyau ne. Shari'a ta yi umarni da man asda ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Duk wanda ya muku abu mai kyau a shari'a, ku sakanka masa. Ita mace sakanka mata shine ka yaba in ta yi kwalliya, in ta yi abinci mai daɗi ka yaba, kuma ka yi masu addu'a. To maza mu kuma ɗabi'ar mu gaskiya ba mu fiye yabawa, sai faɗa, sai rayuwar soja kawai. Yawwa, to wai wani ya ce a gaya muku wai kuma ana ta hidima kuma matan ba kwa yabawa. To abin da ya doke doke ake yi kenan. To Allah ya kiyaye. Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya. Allah ya kare mu da dukkan bala'i. Allah ya kyauta mana rayuwa, ya sa mu cika da imani.
Amin.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.
Allah saka.